Hotonsa an nuna shi na karɓar dala yana saka aljihu. Kuma idan ka duba dokar anti-corruption sashi na 22 da 23, ya yi tsinuwa ga wanda ya wannan abin, kuma ya tanaji ɗauri ga wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan.
Kun ajiye fayil ɗin faifan bidiyon dala kenan?
Mun koma gaban kotu, mun kuma gaya wa kotu. A iya fahimtar mun dai doka za a bi, wato ita kanta kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa ta faɗa cewar babu wata kotu da take da hurumin da za ta dakatar da yin bincike.
Idan har ya turu ya rubuto muku amsa a rubuce bai wadatar ba, dole sai ya bayyana. Me yasa dole sai ya bayyana a gaban ku?
Ya zai san me muke so mu tambaye shi? Shine ansa. Muna da hujjojinmu da muke son ya ba mu ansa a kansu, wanda shine kuma zai zama next line of action ɗinmu.
Ana zargin bita da kulli kawai kuke ma shi tsohon gwamna, shi yasa kuka mai da hankali akan wannan bincike na faifan bidiyon dala.
Me yasa kuma baka tunanin cewa dalilin faifan bidiyon dala ne yasa ka dakatar da ni tun daga farko? Kan manta na fara bincike akan wannan abin tun yana gwamna. Kuma ƙarfin hali ne mutumin da ya naɗa ka a zarge shi da laifi, ka fito ka gaya wa duniya cewa muna bincike, kuma duk wanda yake da hujja ya kawo mana. Ai na jin ba Muhuyi Magaji ba wanda zai iya wannan abin a tarihin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar nan gaba ɗaya.
A siyasance, barista, ba ku ganin wannan bincike da kuka buɗe na bidiyon dala zai iya yin tasiri kamar yadda wasu suke fargaba cewa bawan Allah na ana ƙoƙarin a naɗa shi minista, kuna ƙoƙarin kamar ku ɓata masa suna, ku janye wannan minista da ake ƙoƙarin a bashi, ku yi wa jihar Kano asarar wannan mukami?
Wai me zai ɓata sunan? Me ya ɓata suna a ciki? In akwai ɓacin suna ya wuce wannan bidiyon dalar da aka fito da shi, ai ban bai wuce wannan bidiyon dalar ba. Ai ba ma kai ba Alhaji, ni Muhuyi, ni ɗin nan a New York an kalli fuskata an yi min gori akan bidiyon dalar. Ina shugaban anti corruption. Kuma ba su iya mutanen da suka rinka min gwaba min magana akan wannan ba. Kuma duk wani ba Kano zai gaya ma gaskiya, in yana hulɗa da mutane zai gaya maka cewa wannan issue din bidiyon dalan ya taɓa shi. A yanzu ɗin nan nake gaya maka, a kwana 15 ɗin nan da na ina zama a wannan kujerar kafin tawowa Abuja nan, na gaya maka mun gayyato mutanen NNPP sun kai biyar. Akwai yaron da ya zo gabana da hula ja da hotuna ma a jiki, ban tsaya na kalli hotunan ba, yana tambaya ta akan kes. Cire hulan ne na buga masa ita a kana ce kai ƙara shigowa, na ce a fitar da shi, yana so integrating ɗina. Saboda haka magana muke ta tsakani da Allah, za mu yi abin da ya kamata mu yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Sannan ba maganar bidiyon dala ba, ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa a yanzu muna binciken kes wanda ya jibinci ƙananan hukumomi sama da muke tracing din kuɗi naira miliyan 100,000, 100 billion. Wannan maganar miliyan 1000 da aka rinka ɗauka kawai da galatsi ba a nan kaɗai ba. Yanzu mun samu ma'aikatu da dama da aka yi musu irin ɗaukar wannan kuɗin, muna bin su. So zaka za mu yi tsakani da Allah, kuma wannan ba zai tsaya iya gwamnatin baya ba, za mu sa ido a wannan gwamnatin da ta shigo. Mun san cewar gwamna ya fito ya faɗa ya ce ba za a yi tolerating ɗin cin hanci da rashawa ba, kuma daga yadda aka ba mu dama saki ba kaidi a wannan hukumar mai aikin mu tsakani da Allah, wannan ya ƙara tabbatar mun da cewar da gaske ne za a ba mu dama mai aikin mu.
To jama'a, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tattaunawa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a karo na farko da DW Hausa za ta tattauna da shi tun bayan da ya koma mukaminsa na shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. A barista, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Zaharuddin, barka da safiya, jama'a assalamu alaikum.
Barkan ka dai barista, to ya ka samu ita wannan hukuma?
To alhamdulillah, idan magana ake ta yadda na sami ta hukumar, na samu hukumar ba kamar yadda na batta ba. Lokacin da na tafi kusan komai yana tafiya daidai. Lokacin da Allah ya sa na tafi wannan sabbatical nake kiran shi, sabbatical nake kiran shi. To lokacin da tafi sabbatical dina, na tafi mai wanda yake diesel kawai da za a rinka sakawa da na motoci da stationery. Stationery suna da wata na wata 8, abin da stationery da abu takardu da sauransu da ake amfani da su. Sannan mai ina da na wata ɗaya. Sannan alhamdulillah ba a bi na allowances ko na ɗaya ko na wata ɗaya. So amma yanzu da na koma, hatta ban ɗakunan mu ma ruwa babu shi. Bayan rashin abubuwa na gudanarwa, stationaries ban samu takarda ɗaya ba. Despite the fact that an ba wa ita hukumar a January ɗin da ya wuce an ba su naira miliyan 9,500,000 sai irin waɗannan takardun da kayan aiki. So abubuwa dai marasa daɗi wanda na tarar mun yi ƙoƙari mun cancanza su. A yanzu haka na iya na samar da motoci guda biyar wanda gwamnati ta bani. Mun samar da mashina wanda za a karɓo, za a rinka kamar Saboda abin da tarar, sai tarar wai masu kawo korafi ma su ne suke ba da kuɗin da za a je a yi a zuba mai ko a je a kira wani ko a yi musu aiki. Baya daga cikin tsarin hukumar, ba akan haka muka ɗora gidan ba. So yanzu dai alhamdulillahi a kwana 15 mun dawo da gidan tafarkinsa yadda yake. Duk wanda ya san gidan kafin fita da yake korafi kuma ga yanayin yadda gidan ya zama, to yanzu idan mutum ya je gidan zai ga cewar ya koma yadda yake. Mun ɗauki public complaints da right department saboda yanzu ayyukan sun ninka, mutane sun yi taɓargaza da yawa. Saboda haka ayyukan hukumar a so demanding kullum ta Allah complaints da muke ta samu da intelligence da shawarwari da mutane suke bayarwa, ayyukan sun zama sun yi yawa da yawa. Saboda haka dole muka cire department guda biyu muka mai da su makarantar horarwa ta Goron Dutse saboda a rage cunkoson gidan. Za a ga har Sokoto da yanzu ake samun wajen parking ana samun matsala, kuma mutane sun aji dukiyoyinsu a waje suna shiga gurin, sai muka bai dace ba. So wannan shine yadda yanayin da na da gida.
Sai kuma muka ji kuna shigowa bayan 'yan kwanaki kawai sai kuka fara dirar mikiya kan tsohuwar gwamnati da wani kwamishina. Menene hikimar fara dirawa kwamishina?
Don ai ba wai magana fara duba kwamishina ba, magana ce ta menene ya faru, me kuma muke yi. Karka manta in ka ce sabuwar gwamnati da tsohuwar gwamnati, wannan gwamnatin sanda muka shiga wata ɗaya, wato ba ma a yi da wato waye zai maka laifi a cikin wannan gwamnati? Ai magana kake ta gaskiya, amma wancan fa abin da ya faru shine tsohon kwamishina muka samu korafi cewar akwai kuɗi naira miliyan 1000 kawai an ba da umarni a saka su a wani account, wasu account ne guda uku. Da muka je muka bincika account sai muka tarar da ita kamfani, akwai wani kamfani First Step Construction, akwai kuma wani Arafat Multi Resources. To sai muka tarar da mutum ɗaya ne ma ke operating kamfanin su. Wannan kamfanin an saka masa naira miliyan 600 da wajen hamsin. Yaushe aka saka musu? A watan April, wata ɗaya kafin wannan gwamnatin ta shigo, daga Kano State Road Maintenance Agency, wato hukumar take kula da hanyoyin jihar Kano, wadda take kula da lafiyar hanyoyin jihar Kano. So daga ƙarshe sai muka gano cewar shi wannan tsohon kwamishina shine wanda ya ba da umarni aka ɗauki wannan kuɗin, kuma ayyukan da aka ce za a yi a hanyoyi 30 ba kai ko cebur ɗaya ba. Da ƙarshe muka ɗauke shi muka kai shi kotu. Bayan mun kai shi kotu muka ce za mu ci gaba da yin bincike. Da a jawabin sa ya nuna mana cewar wai ayyukan ana yin su ongoing. Muka saka shi a mota muka je nuna mana ayyukan da ake yi, muka tarar babu ko ɗigon aiki ɗaya ba a yi a gurin. Ya dawo ya ƙara ba mu statement cewa ai shi bai sani ba, ba laifinsa ba ne, ba shi ya kamata ya duba aikin ba. Muka duba handing over note ɗinsu, a ciki sun faɗa cewa an gama ayyukan nan. So da ƙarshe waɗanda ake kiran 'yan kwangila muka tafi mu nemo su, mu ga inda suke, babu 'yan kwangila, babu labarinsu. Muna cikin yin wannan aikin a shekaran jiya nan sai muka samu labari ɗaya daga cikin hanyoyin da muke bincike a kai ga wasu suna yin aikin hanyar. Da muka je abin da ya ba mu mamaki sai muka tarar da wai waɗannan jami'ai ne da muke cewa wanda suka ce sun yi aiki sun kammala, su ne suka kuma komawa ɓangaren hanyar, wai suke ce wai yanzu ne za su yi hanyar. To a tambayi kanka da Zaradini, waye zai musu supervising din hanya? Waye zai ce wannan hanyar ta yi daidai? Waye zai karɓi hanyar? Duk waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda gaskiya ce take fitowa. Da ƙarshe sai ne muka zo muka ce to ku zo ku yi mana bayani, kuma wannan ya ƙara jaddada mana cewa na farko kun yi da kun yi laifi, na biyu kuma wannan kotu za ta san abin da ya kamata ta yi da ku. Saboda ba magana ce ta tsoho gwamnati ko sabon gwamnati, magana ce ta an yi wa al'ummar jihar Kano laifi, an sata musu kuɗi naira miliyan 1,000. Kuma da muka bincika account sai muka ga account ɗaya yana da naira 77,000, account ɗaya yana da naira 75,000. Da muka bincika, da kuma muka bincika mu ga to waɗannan kuɗi na suka tafi, sai muka masu account ɗin, masu wannan mutum uku suna maintain ɗin account 105, account different account ɗari da guda biyar. To suna ka wato to sum everything up, Zaradini, wannan tip of the iceberg ne kamar da bature yake cewa, wasu abubuwa ne wanda aka
ake so mu taɓi ne.
Yawwa, wasu min taɓa ne, wasu abubuwa ne wanda aka yi wa al'ummar jihar Kano suke fitowa yanzu. Abubuwa ne wanda ba su tsammanin cewa zai faru ba ya faru. Allah ya kawo wata gwamnatin, kuma yau gwamnatin ta dawo da ni bayan da kotu ta yi hukunci. To kuma da yawa waɗanda suke yin wannan taɓargaza ba su taɓa tsammanin ko suka yi mafarkin cewa Muhuyi Magaji zai ma iya dawowa ya zauna a wannan kujerar ba. Sun da sun san antecedent dina.
Yau barista, kamar me yake hana misali, tunda zargi ne kuke, kotu bata kai ta tabbatar da wannan abubuwan, misali ko ku yi abin nan cikin sirri ba tare da kun fallasa mutanen jihar Kano sun san abin da ake ciki ba, don kada a zo ƙarshe kotu ta ce ba haka ba ne ba, ya kasance kun bata masa suna.
Ba wanda ka bata suna. Duk mutumin da ka ɗauka ka kai shi kotu, ai ba magana shi kansa kotun ba zaman sirri ake ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya cewa ya yi zaman kotu a bainar jama'a. So abin da ake yi shine idan kotu ta wanke mutum, ai yawon ko ma me ka faɗa akan mutum, in har kotu ta ce ba haka ba ne, ai shikenan mutum yawon ko. Kamar ni din me ba faɗa a kaina ba, amma da kotu ta ce in dawo, ba gashi na dawo na ci gaba da zaman mukami na ba. So daga wani abu ne daban maganar abin da ya faru. Na gaya maka ga takarda muna da su. Akwai abin da lauyoyi suke cewa da ipse loquitur, facts speak for itself. So daga magana ce ake, hujja ita ce take bayani karara. Muna da hujjoji da suka nuna cewa an sata wa al'ummar jihar Kano wannan kuɗin nasu. Muna da hujja da take nuna cewa wasu mutane suna nan suna ta ƙoƙari su ga cewa ya za su ga sun toshe wannan abun. Muna da hujjojin da suke nuna cewar waɗannan kuɗin ma an ɓatar da su, domin daga cikin wannan kamfanoni 101 da na gaya maka, 105 da na gaya maka, akwai waɗanda suke Bureau de Change ne. Zargin mu shine waɗannan mutanen dama ba 'yan kwangila ba ne, kawai masu Bureau de Change ne aka tura musu kuɗi da wayance, su ma kuma suna taimakawa ana irin wannan sace-sacen. Shi sa suka yi waɗannan kamfanonin don kawai su ci gaba da damfarar gwamnatoci da kuma al'ummar Najeriya.
Me yasa kuka mai da hankali kan bidiyon dala bacin akwai zarge-zarge na cin hanci daban-daban kamar da kai magana?
To babu wani zargi na cin hanci wanda muka ƙyale, kuma babu wani zargi na cin hanci wanda ba mai da hankali a kansa ba. Maganan bidiyon dala, kamar yadda ka sani, shine wani abu ne wanda ya taɓa martabar jihar Kano, ya taɓa martabar shi ta kanta hukumar da muke aiki a kanta, domin lokacin abin ya faru muna wannan aikin, abin ya faru lokacin yana shugaban gwamnatin jihar Kano. So ita kanta hukumar ana mata wani irin kallo akan wannan aikin. Saboda haka dole mu fito mu nuna al'ummar jihar Kano cewar binciken da muke yi muna yi ne don Allah, kuma muna yi ne ba sani ba sabo, kuma muna yi ne ko akan wa ta faɗo za ka iya yin shi. Shi sa wani lokacin tun yana gwamna a Kano ina shugaban wannan hukumar na ce mun buɗe bincike. Muna da wato complaint da aka kawo, kamar petition da aka kawo akan hukumar ta yi wannan aikin. Kuma muka ce saboda immunity ba za mu iya yin wannan aikin ba. To amma wannan bai hana bayan da immunity ya tafi ba mu zo kuma mu ci gaba da yin aikin, because immunity ɗin nan shine wanda ya hana mutum ka kai shi kotu ko ka bincika shi ko wani makamancin haka. So kuma bayan immunity ya tafi yanzu kuma muka zo muka ci gaba da yi. So ba wani abu sabon abu, wani abu ne wanda mun faro shi tun 2018, kuma wani abu ne wanda muke ci gaba da shi. Kuma ran da na ɗauki office da 'yan jarida suka tambaye ni akan maganar nan, na ce za mu yi ta, kuma na cika alkawari kuma muna yin ta.
Tsohon Gwamna Ganduje ya samu sahalewar kotu ta dakatar da ku daga ci gaba da gayyatarsa da sauran abubuwa. Shin ya kuka ji da wannan mataki na kotu?
In to ai kotu uwar kowa ce. Ni kai na zama akan wannan kujerar ne sakamakon hukuncin da kotu ta yi. Duk da muna da namu fahimtar a dokar da ko kuma ita odar da kotun ta bayar, wannan ba zai hana mu bi umarnin kotun ba. Shi yasa kaga da lokacin da muka ce a zo, duk da lokacin da muka ce a zo ba bai zo din ba, ba mu ɗauki wani mataki ba saboda hukuncin da kotun ta yi. Ta ba da umarni ta ce a tsaya a dakata, mun dakata kuma mun garzaya gaban kotun. Abinda duk suka je suka gaya wa kotu ya ce wato mun kama wannan tsohon kwamishina ne dama don mu je kan shi. Mun gaya wa kotu a cikin bayananmu cewar ba haka ba ne. Tsohon kwamishina ya ɗauka wa mutanen al'ummar jihar Kano naira miliyan 1000 ta hannun wasu kamfanoni wanda ba ma ba a san su ba. Mun je neman inda kamfanonin suke, babu su. Mun yi ƙoƙari mu ga inda mutanen suke ma ba mu san inda suke ba. Duk mun fito mun gaya kotu. Sannan mun ɗauko maganar bidiyon dala, mun kuma faɗa cewar yes, magana ce aka yi, ga hotonsa an nuna shi yana karɓar dala yana saka aljihu. Kuma idan ka duba dokar anti-corruption sashe na 22 da 23 ya yi tsinuwa ga wanda ya wannan abin, kuma ya tanaji ɗauri ga wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan. Saboda haka ba wani abu ne wanda ita hukuma ba ta da hurumi, ba wani abu ne wanda ita hukumar dama sabo ne a gurin. Tun dokar da ta kafa hukumar ce ta ce in dai aka sami irin wannan to lallai a bincika. In ka duba sashe na 9 da sashe na 15 ya ɗora wa hukumar alhaki ta tabbatar da cewa ta bincika irin waɗannan zarge-zarge akan kowaye, kuma ta tabbatar ta ɗauki matakin da ya dace. To saboda haka duk mun gaya kotu wannan, kuma mun gaya kotu cewar
To yanzu shikenan magana ta ƙare. Yanzu shikenan tunda kotu ta dakatar da ku, kun ajiye fayil ɗin faifan bidiyon dala kenan?
Na. Kamar yadda na gaya maka cewa mun koma gaban kotu, mun kuma gaya wa kotu. A iya fahimtar mun dai doka za a bi, wato ita kanta kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa ta faɗa cewar babu wata kotu da take da hurumin da za ta dakatar da yin bincike akan binciken laifi. Baya cikin aikin kotu, baya cikin aikin kotu ta ce kada a bincike wane. Kotu in ma an gama binciken dai ƙarshen ta gaban kotu za a yi. Yawancin mutane abin da suke magana, a na ji suna magana cewa ai wai maganar adalci, adalci kotu ce take yi. Mu Bincike muke yi, zargi aka yi, shi kuma zargi zaka iya yin shi akan kowaye. Mu kuma binciken nan shine daga abin da muka gani na farko, bawan Allah nan shine dai mun san shi, mun san fuskarsa, mun san muryarsa, hotonsa ne a cikin bidiyon nan, kuma gashi nan dala ce, mun san dala Amerika ga ta nan ita ake karɓa. Ko babu komai, abin da ya rage mana, me ya kamata mu ɗauka? Sai muka ɗauki mataki, muka je muka nemo wato ƙwararru, ku bincika mana ku gani wannan bidiyon wasan kwaikwayo ne, shin zuwa aka yi aka kirkire shi a laboratory ko wani abu ne daban? Da ƙarshe ƙwararru suka gaya mana cewa na farko suka yi amfani da tools, akwai abin da ake ce su kayan aiki, tools guda uku da ake detecting forgery. Kuma suka ce sun yi deploying din world best tools da ake amfani da shi domin a gano abu na ƙarya ne ko na gaskiya ne. Kuma suka ce sun gano wannan bidiyon na gaskiya ne, kuma duk waɗannan tools da suka yi amfani da shi sun gano cewar shi bidiyon ya passing wannan test ɗin. Kaga wata hujja ce wadda ita hukuma ta dogara da shi. Sannan sai na biyu, sai ake zargin wai wane ne ma ya bidiyon nan. Da yawa suna ta magana, a ai akwai receiver, akwai giver. To shikenan, to mun yadda akwai receiver, receiver dai shi aka gani, giver kuma gashi nan ga hannayensa. To sai muka yi tunani, ai ana zargin wane ne, sai mu nemo wane. Da muka kira wane ya ba mu statement ɗinsa, eh, wane wane, kai ne muke zargi, kai ne ake kaza kaza kaza, ni da nake bayarwa. To me yasa kai? Ga dalili, ga dalili, ga dalili. To shikenan, to ba mu a rubuce, ya ba mu a rubuce. To sannan sai muka ƙara samun hujjoji kuma.
Ma'ana barista kenan kun yi magana da shi kansa wanda ya ɗauki wannan faifan bidiyo na dala.
Mun ɗauki statement ɗinsa ma, mun ɗauki, akwai abin da ake cewa statement, mun ɗauki statement ɗin shi. Bayan statement ɗinsa da muka ɗauka kuma mun escalating ɗin binciken akan wasu kalamai da shi kansa tsohon gwamna ya yi a karan kankin kan shi wannan bawan Allah, kuma da wasu abubuwa ne wanda ba zan fito a nan gurin faɗa ba idan aka je kotu. So muna da kyakkyawar hujja wadda mun tabbatar da cewa yanzu abin da ya rage mana shine ya zo mu bijiro masa da wannan hujjojin. Zo ka ji, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Na farko da sun fito sun ce ba sa tsoron binciken bidiyon da nan. Kuma shi bincike ba ɗauri ba ne, bincike kawai fact finding ne, a gano mai gaskiya. Saboda haka idan suka faɗa, to shikenan, ga abin da ga hujja, ga hujja, za mu kawo musu hujjoji ƙwarara. Mun bincika shi kansa aikin, shin ayyukan da aka faɗa akwai su ɗin, akwai lungu kalkal, akwai wane, duk mun fito abubuwan da aka faɗe su a bidiyo, duk mun fito da su. To da ƙarshe kaga abin da ya rage shine shi ya zo mu bijiro masa da waɗannan abubuwan. Idan muka bijiro masa da waɗannan abubuwan, da ƙarshe sai kuma mu ga shi mai hanzarinsa. To ina ganin cewa wannan shine adalcin ƙarshe ma da za mu yi masa, maganar cewa zo ka ji. Ai yanzu mu je mu tattara ina mu ina mu mu tafi kotu mu ce a'a, muna ƙarawa ne yayi akwai bidiyon dala kaza kaza, ba mu ce masa ya zo ba, shine ma ya kamata ya zama hujja. Amma mun ce masa zo ka ji, zo ga hujjoji, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, sai mu ji bashin ɗinsa. Da ƙarshe wannan zai tabbatar mana cewa shin wannan hujjar da ya faɗa ga ta toshe waccan waɗannan hujjoji da muke da su, ko za mu ƙara ƙarfafa hujjar mu ne kawai mu tunkari kotu da shi. To wannan shine abin da ake yi a halin yanzu. So ina ganin cewa ba wani abu ne.
Amma barista, shi kamar tsohon gwamna, saboda girman kujerar da ya riƙe da kuma matsayin shi a siyasar arewacin Najeriya, idan har ya rubuto muku amsa a rubuce bai wadatar ba, dole sai ya bayyana? Me yasa dole sai ya bayyana a gaban ku?
Ya zai san me muke so mu tambaye shi? Shine ansa. Ya zai sani? Amma in har ya rubuto mana ansa a rubuce, to mun san cewa kamar yana da kamar pre knowledge na abin da muke kenan, kuma wani abu ne wanda mu muna buƙatar haka. Amma da taƙaice muna da hujjojinmu da muke son ya ba mu ansa a kansu, wanda shine kuma zai zama next line of action ɗinmu, wato abin da za mu yi nan gaba kenan.
Na'am. To dama abin da mutanen jihar Kano suke son su ji shine, to yanzu tunda kotu ta dakatar da ku, shi kuma ya nemi dama kotu ta dan abin nan a tsawatar muku. Shin ina wannan bincike ya dosa kenan yanzu?
Bincike fa ya yi nisa, abin da ya rage mu ji ta bakinsa. Saboda haka magana ita kuma kotun nan interim order ta bayar fa. Interim order da aka bayar ba a ji mu ba. Saboda haka ita kanta kotun a yanzu za ta ji mu, domin ita kotu a gidan adalci ce. Saboda haka yanzu misali mu kotu bata ji mu ba, ta ce a'a, dakatar, kada mu kama shi, kada mu kama iyalin shi, kada mu kama wani wanda ya taɓa naɗawa, kuma kada mu bincike shi. Kada kotu ba ta irin wannan, Zaradin. Amma ita kuma dokar kotu in dai an ba da ita, komai ta yaya ko ta yaya aka ba da ita, dole ka bita. To shi za muka bita. Amma ina son ƙarfafa maka gwiwa cewar babu yadda za a kotu ta ce ta hana bincike. In ma wannan kotun ta ce ta hana bincike, akwai wata kotu ta samanta, akwai wata ta samanta wanda na tabbatar cewa za su yi abin da ya dace. Saboda haka wannan abu ba wai kana nufin za mu rufe shi ba ne. Za mu yi wannan abun na farko mu tabbatar da mun fito da kimar jihar Kano. Kada wani ya ce a'a, ai jihar Kano, ai duk wani wanda ya shugaban su ana bi shi ta cikin dare, ana kai masa daloli, baya cewa komai.
Na biyu, idan akwai kwakwarar hujja wadda za ta kankara waɗancan abun da experts suka faɗa da abun da muka gani na bidiyon da kuma hujjojin da muke da su wanda muka tattaro daga ma'aikatu daban-daban muke da su, in an magana ta abun nan, to za mu iya fitowa mu faɗi hanzari, mu ce to ga hanzari, amma hujjar da ya kawo mana ta fi mana abun nan. Idan kuma hujjar da ya kawo bata toshe waccan ba, mu tafi kotu a gaida cewa mutanen Kanawa ba wai mutane ne wanda suke ɗaura gindin a rinka yin banna ba ne kawai ba su ce komai ba. A da cewa Kanawa sun san me suke, a da cewa Kanawa suna da institution din da za su iya maganin irin wannan abubuwan, ba kuma a kansa ba, kan kowaye. Kuma nan gaba zai zama takatsantsan ta yadda kowaye ya shigo zai san cewar to in fa ne kaza ba za a bari ba. Amma idan impunity ya yawa, mutum zai yi abu. Kuma misali ka kalla, kafin ma mu ci gaba da yin bincike, sai da aka ba da same court, wannan dai kotu ita ta ba da order ta ce ta dakatar da hukumar EFCC, kuma kuɗin jihar Kano aka ɗauka, kuɗin al'ummar jihar Kano aka ɗauka. Muna da takardar da ta nuna cewa za a biya naira miliyan 250 akan wannan aikin na magana a dakatar da EFCC daga kuɗin al'ummar jihar Kano. Na kuma da gwamnatin jihar Kano ta shigo yanzu, aka samu canjin gwamnati, ta cire wannan ta janye wannan case ɗin. Sai gashi kuma mu hukumar da muke bincike a halin yanzu an ce da mu a'a, ba za a yi bincike ba, a dakatar, a je kaza kaza. Kaga wasu bincike ake, wato binciken ne dai ake gudun kar a yi shi, domin shi bincike in dai har ka san cewar ba ka da matsala, to ai bincike shi gaskiya kama zai fito da kai. Duk yadda mutum ya kai ga ya rufa maka kashi kaji, ƙarshen abu dai za a iya gano cewar ga yanda gaskiya take. Kuma dai ultimately dai kotu za a je, kuma mutum ya je kotu ba da hujja, kunya zai ci. Saboda haka duk wani mai bincike ya san abin da ya kamata ya yi in yana son, musamman ma a cases irin wannan wanda ke da political undertone, because duk wani abu wanda zaka
kira maganar siyasa, barista, wasu dama za su ce to tunda kamar sabuwar gwamnatin da ta dawo ta amince da hukuncin kotu na a dawo da kai kan mukaminka, sabuwar gwamnati ce wadda ta adawa da tsohuwar gwamnati ta shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin me zai hana da ku sabuwar gwamnatin, misali da sabuwar gwamnati da kuma kai hukumar ka da kake jagoranta mai cin gashin kanta, me zai hana ku ja baya ku mika abin ga hukumar EFCC ta ƙasa baki ɗaya, wadda ita ba ta da wani ra'ayi dangane da wannan faifan bidiyo na dala, don a yi wa shi tsohon gwamna adalci?
Doka ta ɗora wannan alhakin a gwamnatin Kano. Saboda haka idan magana ce ta hurumi, to babu wani wanda yake da hurumi ya bincika wannan abin irin wannan hukumar. Because ko ba komai, yanzu misali EFCC ta yi wannan aikin, sai aka gano kuɗin, sai aka dawo da kuɗin. Gwamnatin tarayya ba za ka yi wa kuɗin. Amma wannan kuɗin gwamnatin jihar Kano ne ake magana a kansu. Kuma gwamnatin jihar Kano tana da hukuma wadda take da alhakin ta wannan abu. To ba laifi ba ne idan mun yi yau, idan EFCC ta je ta riga mu ta yi wani abu wanda yake ko ta gayyace shi ko ta yi wani makamancin haka, har yanzu ba mu ga sun yi wannan ba. Mun ko babu abin da zai hana mu. Sannan mu ni a yanzu daga hukumar nan ina da takardar da muka rubuta wa EFCC, muka tambaye su, to shin wannan abin kuna bincikawa? In kuna bincikawa, shikenan, mu za mu yi hands off. In ba ku bincikawa, to ku zo ku ba mu gudunmuwa mu yi duk abin da ya kamata. In kuma kuna bincikawa, mu ma za mu ba ku gudunmuwa da abin da muke da shi. Kila abin da muke da shi ba su da shi, su ma kuma abin da suke da shi ba mu da shi. Amma dai ko muhallin shahid shine ultimately dai shine a tabbatar da an yi adalci. Shi irin waɗannan abubuwan, criminal justice system yana taimakawa society ne ta yadda ko babu komai akwai deterrence. Wani ba zai iya zuwa ya zo ya yi abin da ya ga dama a yi komai ba komai ba. Dole ya zama da cewa mutum yana yi yana taka tsantsan, ya san cewa in yayi wani abu, abun nan fa zai je ya zo, kuma akalla za a tambaye ni ko mutum ma kafin a je lahira.
To barista Muhuyi, da kai da kake shugabantar hukumar nan, ganin irin yadda shi tsohon gwamna ya dakatar da kai daga mukaminka a lokacin da kake tsaka da aiki, da kuma ita sabuwar gwamnatin jihar Kano ta injiniya Abba Kabir Yusuf, ana zargin bita da kulli kawai kuke ma shi tsohon gwamna, shi yasa kuka mai da hankali akan wannan bincike na faifan bidiyon dala.
To ni ma an zan baka ansa akan wannan, ni ma sai tambaye kan ce to me yasa kuma baka tunanin cewa dalilin faifan bidiyon dala ne yasa ka dakatar da ni tun daga farko? Kan manta na fara bincike akan wannan abin tun yana gwamna. Kuma ƙarfin hali ne mutumin da ya naɗa ka a zarge shi da laifi, ka fito ka gaya wa duniya cewa muna bincike, kuma duk wanda yake da hujja ya kawo mana. Ai na jin ba Muhuyi Magaji ba wanda zai iya wannan abin a tarihin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar nan gaba ɗaya. Amma mun fito mun yi shi, ko da ma wace manufa ko ma ta yaka kalle shi a lokacin da muka faɗa, hujja tana nan. Ina da labarin a Sahara Reporters, muna da labarin a jaridu da suka ɗauka, muna da shi har yanzu, mun saka shi ma a cikin wannan process namu na kotu. Sannan kuma kaka manta, misali a cikin wannan hukuncin na kotu akwai wannan order ta kotu ta ce kada mu kula mu taɓa iyalinsa. To me yasa za a ce kada mu taɓa iyalinsa?
Kuma duniya ta yarda cewa an fa cire ne saboda wasu bincike bincike da muke wanda suka jibinci iyalan gwamna. Amma yau ga kotu, misali, in shi ya tsaya iya magana bidiyo mana da ya je kotu, a tsaya akan iya magana bidiyo, me yasa aka tafi gurin iyalai? Saboda kake magana bita da kulle, wani abu ne wanda aka faro shi. Ni a gani na bita da kullun Muhuyi ne ma ta zo nan gurin, because ko babu komai aiki na nake, ina cikin yin aiki, ban taka wani barawa da wani ba. Abu ne wanda aka ɗauke mu aka ba mu dama mu yi aikin saboda shi. Kuma wata 3 kafin wani lokacin yake cewa duk wanda ka kama ka kama ya kamu, wanda ka saki ya saku. Wanda abin da wannan abin yake nufi shine muna yin abu mu bisa adalci, kuma ya yarda cewa ana yin shi fairly and just. Amma a wata 3 tsakani kuma aka zo aka ce an suspended dina akan wani abu wanda aka kasa tabbatar da shi bisa kawai buƙatar son zuciya. So a gani na duk wanda yake wannan maganar yana wata magana ne ra'ayin kansa zai faɗa, kuma yanci ne na mutum ya faɗi ra'ayin albarkacin bakinsa. Ba wanda nake bita da kulli, kuma muna abu tsakanin Allah. Hasali ma yanzu mu tafi mu je mu ce a yi forensic analysis. Me yasa mu ce bidiyon gaskiya ba ne? Muka tafi muka ce a yi forensic analysis, a expert ku gaya mana bidiyon nan gaskiya ne ko ƙarya ne. Daga nan muka je muka nemo wanda suka yi abin nan, eh to gaskiya gashi kaza kaza. Duk hujjoji ne, due diligence din kenan. Me binciken ne? Ai bincike dama kamar wani confrontation ne tsakanin kai da kake bincike da waɗanda suka yi laifi. To kai da kake bincike dama kai abokin adawar mai laifi ne, kamar ɗan sanda ne da mai laifi. Saboda haka shi ɗan sanda yana nan ne tabbatar da doka, shi kuma mai laifi yana nan ne kare doka. Saboda haka me ake cewa mage da bera ne a ciki. Saboda haka ba wani abu ne wanda in wani ya faɗi ra'ayinsa, amma dai bita da kulli wannan ra'ayin su ne suke faɗi. Ba wani wanda kake bita da kulli. Duk magana bita da kulli na gama, ultimately muka je kotun ba shi laifi, dole za su sake shi.
Tunda ita kanta wato umarnin kotu da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu ya yi hani da ku taɓa binciken iyalansa da wato makusantansa. Shin wannan umarni na kotu kenan ya gigita ku da cewa ba ma za ku taɓa maganar iyalansa ko kuma wani da ke kusa da shi a nan gaba da ake zargin yana da hannu a cin hanci da rashawa ba kenan za ku tsaya ga bidiyon dala?
Bai gigita mu ba. Ita court order ana ba da ita ne in person, ba in rem ba. Wanda baya cikin court order ba zai enjoy din court order ba. Saboda haka babu dalilin da zai sa kotu ta ɗauko iyalansa da waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashinsa, wanda ya naɗa, wanda ne a gani na za a iya samun sama da mutum 1000 waɗanda ya naɗa, wanda duk wani laifi, sannan ko ba a faɗi specifically akan kowane laifi ba. Abin da aka faɗa shine kada a bincike su. Kuma ba mu kaɗai aka dakatar ba, an dakatar da hada 'yan sanda da DSS da kowa da kowa. Idan ka haɗa sai ga to menene ultimate goal ɗin da ake so a cimma? Ultimate goal ɗin da ake so a cimma shine kawai ana buying time ne, domin wannan dokar a dai tsarin mulkin Najeriya, tsarin dokokin ƙasa, babu yadda za ta tsaya. Ko wannan kotun ta rufe idan ta ce dole sai ta yi wannan, to na tabbatar da cewar on appeal sai an yi bayani ma akan wannan order, saboda babu wani dalili da za a zo a ce wasu group of mutane an ba su fiat, judicial fiat ko wani blanket immunity su je su yi abin da suka dama. Amma wannan kuma ba zai hana mu mu biyayya da kotu ba. Za mu biyayya daidai gwargwado. Kamar yanzu na faɗa, duk wani yanzu misali mutanen da suka tafi suka je suna aikin hanya, ai kaga trespass ne ba, tunda already sun ba mu a rubuce cewa sun gama completing din aikin hanyar nan, kuma mun bincika mun gani cewa ba a yi ba, kuma muna court. Na farko obstruction of investigation ne, na biyu kuma kamar ka zo ne kana yin wani abu wanda babu shi, babu huruminsa. To amma ba wannan ne ya dame mu ba. A wannan bayan da za a yi mu kama wani jami'in gwamnati, tunda mai saboda wancan doka da kota bayar, duk da sun zo suna infringing a ciki, amma yan kwangila da suka suna wannan aikin hanyar su kuma kaga muna iya kama su jami'an, amma wanda aka nada, wanda shi tsohon gwamna ya nada, ba za mu iya kama shi ba. Amma idan misali muka zo muka samu wani director a ciki, to kaga ai wannan mainstream civil service za mu kira shi. To za ka bincike, babu abin da zai dakatar da mu. Shi bincike na faɗa kamar ruwa ne, shi ke kansa da kansa hanya. Akwai level ɗin da misali ko to me yasa muka fara binciken bidiyon dala tun yana da immunity? Duk da mun san ba mu kiran shi ba, ba za mu kai shi kotu ba, amma muka ce mun buɗe bincike kuma muka gaya duniya. Kuma yanzu wannan magana ta taimake ni, ta taimaki hukumar, ta taimaki jihar Kano ma gaba ɗaya. Kuma babu komai an yarda cewa duk wanda zai fito ya ce defense ai wani abu, sai ga to shikenan, mutum ya zo ce maka ai saboda mu ya dakatar, sai ka ce to what idan kuma ya dakatar da mu ne domin ya san cewa wannan ranar za ta zo, idan ya sauka daga mulki Muhuyin zai zo ya yi binciken wannan, ko kuma hukumar za ta zo, tunda ba it's not all about Muhuyi, it's all about public complaints. To kuma public complaints tana dancing ne da tone din shugabanta, kuma shugabanta mai ne wanda zai tsaya a tabbatar da adalci. To duk da dai wannan bawan Allah misali shi na shi a wannan gurin, amma zai yi wannan binciken, baka ganin cewa tsoron wannan abin ne ya sa ya ce bari ya ɗauko rigima da shi domin a ga cewa a wace rigima ce za ta hada?
In kuma ba haka baka tambayi kanka, to ita kuma me yasa aka sa gwamnatin jihar Kano ta je ta kai karar EFCC akan cewa EFCC kada ta binciki wannan bidiyon dala? Me yasa ake ta ƙoƙarin kakkaucewa binciken bidiyon dala ma in the first place? Me yasa ba za a fito a bincika ba, kamar yadda suke faɗa cewa ba sa tsoron a bincika? Me yasa ba za a zo a bincika ba da abin da ya kama na gaskiya a yi?
Na'am. To a siyasance, barista, ba ku ganin wannan bincike da kuka buɗe na bidiyon dala zai iya yin tasiri kamar yadda wasu suke fargaba cewa bawan Allah na ana ƙoƙarin a naɗa shi minista, kuna ƙoƙarin kamar ku ɓata masa suna, ku janye wannan minista da ake ƙoƙarin a bashi, ku yi wa jihar Kano asarar wannan mukami?
Wai me zai ɓata suna? Me ya ɓacin suna a ciki? In akwai ɓacin suna ya wuce wannan bidiyon dalar da aka fito da shi? Ai bai wuce wannan bidiyon dalar ba. Ai ba ma kai ba Alhaji, ni Muhuyi, ni ɗin nan a New York an kalli fuska ta an yi min gori akan bidiyon dalar. Ina shugaban anti corruption, kuma ba su iya mutane da suka rinka min gwaba min magana akan wannan ba. Kuma duk wani ba Kano zai gaya ma gaskiya, in yana hulɗa da mutane zai gaya maka cewa wannan issue din bidiyon dalan ya taɓa shi. To shikenan, sai ka ce wai dan mun zo mun ce a bincika a ga me gaskiya. Laifi ba ake zargin an yi wa ƙasa, laifi ake zargin an yi wa jiha. Shi kuma hukumar nan doka ce ta kafa ta. Akwai abin da ake cewa sui generis. An kafa ta ne dama ta zo ta yi curing wani defect na a society, shine illar cin hanci da rashawa. Aka zo aka kafa ta. To kuma hukumar tana yin aikin ta. To shikenan, sai wani ya ce wai za ka bata mutum suna. Idan bata suna ne bincike, to me za ka kafa hukuma ma tun daga farko ma in the first place? So a tunanin Zahraddeen, babu ruwanmu da wani maganar siyasa, amma aikin yaƙi da cin hanci da rashawa tun daga farkonsa a Najeriya har zuwa yanzu da ke maka maganar nan, gaba ɗayansa political fight ne, because cewa aka yi fight, shi kuma fight dama confrontation ne, kuma waɗanda suke da dama, eh?
Yaƙi na siyasa.
Yawwa, waɗanda suke da dama na su yaƙi da cin hanci da rashawan nan, ko kuma su shiga cikin cin hanci da rashawa, mutane da suke well placed, well placed. Ban ga wani mutum ɗaya da aka kama a Najeriya ya ci hanci da rashawa wanda yake politically exposed ba, wanda bai danganta abin da siyasa ba. So zaka ba za ka taɓa cire, ba za ka taɓa raba hanta da jini ba. Amma mu abin da muke magana shine adalcin ka shine zai fitar da kai. Saboda haka ba mu ba ma saka siyasa a cikin tsarin mu, amma su 'yan siyasa suna sako siyasa domin ta ba su kariya. Su 'yan siyasa suna sako, kamar ni nan akwai wanda suke ganin cewa ai ni ina yin siyasa. Obviously ina yi, kuma na shafa na ce a America wanda yake zama attorney general tsayawa yake a zaɓe shi, secretary of state at subnational tsayawa yake a zaɓe shi. Me yasa suke yin haka? Saboda a samu mandate na mutane. Ina advocating nan gaba ya zama na cewar al'umma su zama su ne suke sa shugabannin irin waɗannan hukumomin ta hanyar zaɓen su, ta yadda wani ba zai zo ya ce lokaci ɗaya na dakatar da kai dan kana binciken iyali na ba. Amma wannan by the way, kafin Gwamna Ganduje ya naɗa wannan hukumar ya san cewa na riƙe mataimakin shugaban ƙaramar kuma haso biyu, kuma zaɓaɓɓe da naɗaɗɗe. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne. Sannan duk waɗanda aka naɗa a hukumar nan baya suna yin siyasa. Wanda ya gaje ni ma ya zo har tarukan siyasa ma yake zuwa a wannan lokacin da yake shugabanci. Ni yanzu kaga lokacin da na shigo anti corruption a 2015, na gaya wa mutane cewa to na ajiye siyasa a bakin ƙofar gidan nan, na shigo nan gurin ne as professional. Duk da dokar gidan bata hana cewa a ba wa ɗan siyasa ba, dokar gidan bata hana cewa a naɗa mutumin da yake da affiliation da siyasa ba, amma na ne cabin night na cire tsarin siyasa a ciki. Za a ga mutane suna cewa ban mu kyala kowa ba, dan jam'iyya kaza zai zo a yi masa abu da dinsa ya kawo korafi, mai jar hula a wani lokacin zai shigo commission ya kawo karar dan APC, kuma mai masa adalci. Haka ko yanzu, a yanzu ɗin nan nake gaya maka, a kwana 15 ɗin nan da na ina zama a wannan kujerar kafin tahowa Abuja nan, na gaya maka mun gayyato mutanen NNPP sun kai biyar. Akwai yaron da ya zo gabana da hula ja da hotuna ma a jiki, ban tsaya na kalli hotunan ba, yana tambaya ta akan case. Cire hulan ne na buga masa ita a kana ce kai ƙara shigowa, na ce a fitar da shi, yana so intimidating ɗina. Saboda haka magana muke ta tsakani da Allah, za mu yi abin da ya kamata mu yi wa al'ummar jihar Kano adalci.
To, barista, kamar a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Kano da ma arewacin Najeriya da suke da sha'awar su ji bayani kan faifan bidiyon dalar nan?
Mai su mana fahimtar ta adalci, su yadda cewar tsakani da Allah muke aikin nan, kuma duk abin nan da yake shi sa muke yin shi a buɗe. Ba mun zo mun kulla kanmu ne a ɗaki muke wannan abin ba. Sannan ba maganar bidiyon dala ba, ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar a yanzu muna binciken case wanda ya jibinci ƙananan hukumomi sama da muke tracing din kuɗi naira miliyan 100,000, 100 billion. Wannan maganar miliyan 1,000 da aka rinka ɗauka kawai da galatsi.
Ba a nan kaɗai ba, yanzu mun samu ma'aikatu da dama da aka yi musu irin ɗaukar wannan kuɗin, muna bin su. So zaka za mu yi tsakani da Allah, kuma wannan ba zai tsaya iya gwamnatin baya ba. Za mu sa ido a wannan gwamnatin da ta shigo. Mun san cewar gwamna ya fito ya faɗa, ya ce ba za a yi tolerating ɗin cin hanci da rashawa ba. Kuma daga yadda aka ba mu dama saki ba kaidi a wannan hukumar mai aikin mu tsakani da Allah, wannan ya ƙara tabbatar mun da cewar da gaske ne za a ba mu dama mai aikin mu. Kuma duk wanda ya shigo gona ta al'umma, ya shiga ya taɓa kuɗin al'umma, musamman gaya maka kamar revenue, yadda ake zuwa a ɗauki kuɗi a revenue kawai, ba mutane suna wahala, suna yarfa gumi, ɗan adaidaita sahu, mai tura kura, mai ƙosai, duk ta iya tattarawa ta je ko mota ka hau ka biya, mai mota sai ya bada haraji, ya ba da haraji da wannan kuɗin da ka je ka hau kuɗin motar ka a ciki yake iya kwangiya ya ba da na haraji. So duk wani mutumin da yake raye a jihar Kano yana da haƙƙi ya san cewar ya ake yi da kuɗinsa, ya ake yi, me kamata a yi masa. Yanzu ka tambayi kanka, in za a ɗauki naira miliyan 200 a ce za a biya lauya don ya je ya nemo court order, idan an ɗau miliyan 200 nan an je an sa shi a emergency na Murtala, mai kake gani mutum nawa za a saving life ɗinsu? So wani abu ne wanda ita al'umma ta gane cewa wannan fa yaƙin nata ne, wannan yaƙin dan su ake yi, kuma dan a kawo gyara, kuma a taimaka a sauƙaƙa wa al'umma a matsalolin rayuwa da ake ciki. So kuma al'umma su ci gaba da yi mana addu'a. Mun gode da goyon bayan da ake ba mu, kuma za mu ci gaba da yin abu tsakani da Allah, ba sani ba sabo, da bisa amana, kuma tabbatar da cewa mun yi abu don kawo gyara da ci gaba a jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To barista, DW Hausa tana godiya sosai da muka tattauna da kai.
To ni ma na gode zaɓe.